Sannan kuma akwai wani laƙani na Suratu Yasin da ake yi da safe. Shi kuma da safe ake yi. Idan mutum ya gama abin da yake zai fita, zai bar gida, kasuwa zai je, ofis zai je, fatauci zai tafi, gari zai kai, ko yawon maula zai je. Kar ka fita, ka karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. In sha Allahu duk abin da ka fita sai Allah ya yi maka shi. Duk abin da mutum yake nufi in dai za ka karanta Suratu Yasin, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka nasara a kasuwanci ne, a'a fatauci ne, wani ofis ne, promotion za ka yi ta samu, Allah yana ta ɗaga ka. Kuma mun ga hadisi da Annabi ya ce wanda ya karanta Suratu Yasin da safe ƙafa ɗaya, to ilahirin wannan yinin nasa har dare ba zai yi waiwai ba, komai Allah zai sauwaƙe masa abin da yake so ya samu, abin da yake so ya kashe, abin da yake so ba zai ce wai ba. Kuma ya samu cikakkiyar lafiya da cikakkiyar nutsuwa. Wanda kuma ya karanta Suratu Yasin da daddare, shi kuma zai wayi gari ya kwana lafiya, ba abin da zai same shi, ba zai aljani ko maye ko wani mugu ko mahasali ko mugun mafarki ko damuwa ba za su zo masa ba a daren inda ya karanta Suratu Yasin. Saboda haka yan uwa, Allah ka ba mu muwafaƙa.